الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga bagirin da muka aje a karatun da ya gabata. Muna a cikin suratu Sad, kuma muna akan aya ta 27. Farkon za mu tashi akan aya ta 27 a cikin wannan sura. A karatun da ya gabata mun yi karatu muna akan isa ta ɗaya daga cikin manzannin Allah alaihi salam, shine muna akan bayani game da Annabi Dawudu alaihi salam. A karatun da ya gabata mun samu wata ƙissa wadda Allah ya ba mu bayani game da labarin masu husuma waɗanda suka haura masallacin Annabi Dawuda alaihi salam, suka shiga suka same shi yana ibada, har ya firgita saboda shigarsu kwatsam ba zato ba tsammani. Kuma ƙarshe dai mun saurari yadda abin yadda ta kaya tsakani ne da waɗannan masu husuma, da kuma yadda Annabi Dawuda alaihi salam ya yi hukunci tsakankaninsu, da kuma ibtila'i jarabawa da ya samu game da wannan hukuncin. Kuma Allah ya gafarta mai, ya yahe mai zunubai ne gaba ɗaya. To bakin nan mun ka waton aje karatun da ya gabata a taƙaice. To za mu ɗora karatu bayan abin da ya gabata. Annabi Dawuda alaihi salam ya fahimci jarabawa ce ta zo mai daga wurin Ubangiji, ya faɗi yana mai sujada ga Allah, ya tuban ma Allah, sai Allah ya yahe mai. To nan mun hakon. To gaba sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Dawudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض.
Na'am.
فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Na'am. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Dawudu, ya kai Dawudu, cewa da Annabi Dawudu alaihi salam. Allah ya ce, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, lalle mu mun sanya ka ka zamo halifa a bayan ƙasa, wanda zai gudanar da hukunci da kula da jagoranci da kuma gudanar da al'amarin mutane gaba ɗaya bayan ƙasa. Mun sanya kai ne halifa. Wannan babban matsayi ne. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci halifofi waɗanda ya sanya a cikin bayan ƙasa. To shi Annabi Dawuda Yana cikin na biyu da Allah ya ambata halifa a bayan ƙasa, kamar yadda ya sanya kakanmu Adamu alaihi salam halifa a bayan ƙasa. To shi ma Annabi Dawudu Allah ya ce na sanya ka, lalle mun sanya ka ka zamo khalifatan fil ard, ka zamo halifa a bayan ƙasa, bi ma'ana wanda zai jagoranci mutane a bayan ƙasa, ya gudanar da hukunce-hukunce da shari'o'i a bayan ƙasa, kai ne mun ka zaɓa. To kaga Annabi Dawuda bayan hukuncin can da ya jawo alheri mai yawa, saboda mi? Saboda ya koma ga Allah, sai Allah ya ƙara mai matsayi. Allah ya ce mishi fahakum bainan nasi bil haqq, ka yi hukunci tsakankanin mutane da adalci. Adalci, to ka yi hukunci na adalci shine alhaq nan bil haqq ay bil adal, ka yi hukunci na gaskiya na adalci tsakankanin mutane a bayan ƙasa. Bi ma'ana abinda ake ce hukuncin adalci shine hukunci wanda ya dace da shari'a Allah, bisa ga tsari na Allah, dokoki da tsari na Allah, to ka yi hukunci bisa ga gare shi. Kenan wannan ayat tana nuna mana cewa halifa Allah bayan ƙasa shine mai zartar da hukunce-hukuncen Allah da shari'o'i na Allah a bayan ƙasa. Domin matsauka kiyaye dokokin Allah da shari'o'in Allah, kai ko sai Allah ya kiyaye dokokinka, ma'ana Allah ya kiyaye mulkinka da tsarinka, kuma lilwanta da arzikin ƙasa ya yaɗu ga jama'a. Bai yaɗuwa sai an kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki. Kenan bi ma'ana duk wanda Allah ya sa shugaba a bayan ƙasa ko alƙali wanda zai hukunci tsakankanin mutane, to abinda Allah ya ɗora mai ya yi adalci. Abinda adalci kuwa shine mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Dawud alaihi salam, wala tattabi'il hawa, gada ka bi son rai, ma'ana gada ka bi son zuciya, son rai. Menene son rai? Shine waton ka yi hushi wurin da ba bagirin hushi ba, ko ka yarda ka aminta ka yarda wurin da ba wurin yarda ba, wannan ka bi son rai. Bi ma'ana ka hihita wani mutum ka ba shi gaskiya ko wani haƙƙi saboda yana ɗan uwanka don zumunci, alhali ba haƙƙinsa ba ne, ko saboda yana abokinka alhali ba haƙƙinsa ba ne, ko saboda yana surukinka ko yana babanka, ko saboda kana so ne sai ka ba shi gaskiya, ka ba shi wani matsayi na wani haƙƙi wanda ba nashi ba, to ka bi rai. Ko kuma saboda kana ƙiyayya da shi ka hana mai gaskiya, shi adda gaskiya, shi adda haƙƙi, amma don akwai wata adawa da ƙiyayya tsakankaninku sai ka hana mai wannan haƙƙi ka ba wanda ba shi ne ya kamata a ba ba. Ila ya kai shari'a gona ko shari'a gida ko shari'a wani haƙƙi na kasuwanci ko dai na wani abu, a ce ba shi adda gaskiya ba, haƙƙi ne na ba, amma wancan wanda suke jayayya da shi to shi a abokin ko shi ka hiso, shi ko wanga kana ƙiyayya da shi sai ka hana mai don wannan adawa, to ka bi son rai. To shine Allah yawwa Annabi Dawud alaihi salamu ka shedi cewa gada ka bi son rai, domin mi shi bin son rai fayudillaka an sabilillahi, zai batar da kai daga hanyar Allah. Duk mai wanda ya bi son rai to ya bace daga hanyar Allah. Wanda ya ɗo haƙƙin wani ya hana ma mai haƙƙin na yabba wancan, to ya ɓace daga hanyar Allah, in ji Allah. Son rai ai shari'ati zai batar da kai daga shari'a Allah. Alhali kuwa Allah ce innal ladina, lalle waɗannan da yadulluna an sabilillahi, suke ɓacewa daga tafarkin Allah, ma'ana ga gaskiya su hana ta ga mai ita su ba mara gaskiya, sun ɓace daga hanyar Allah. Lahum azabun shadidun, sukan ranar alkiyama in sun mutu bisa ga wannan hali suna da azaba mai tsanani. Azaba Allah ce shadidun, azaba mai tsanani. Saboda mi? Bima nasu yawmal hisab, saboda mantuwar da sun kayi ga abin da zai faru, abin da za a aikata a ranar hisabi.
Duk wanda ka hukunci ko ga shugabanci ya ɗo haƙƙin wasu ya ba wasu, to ya mance da ranar hisabi. Ko ya santa, ya yi mantuwa da ita. Saboda haka wannan ranar ta hisabi, hukuncin nan da yi, to zai zama mai azaba. Inda bai manta da cewa hukuncin nan hitina na gare ba, to da ba zai yi shi ba. Don haka sai Allah ya ambace su da cewa saboda abin da sun kamanta da shi wanda zai faru na ranar hisabi. Ai kenan waton barin shari'a Allah da abin da Allah ya saukar, to kamar mantuwa ce da ranar hisabi. Ko kana halifa a bayan ƙasa, ka hana haƙƙi ga masu su domin wata adawa ta duniya, ko domin wata adawa ta zumunci, ko ta zamantakewa, ko ta mulki, ko ta wani abu, ka hana musu haƙƙi, to ka manta da ranar hisabi. Allah ya kare mu. Don haka ya kai Annabi Dawuda, gada ka bi son rai. Son rai shine halaka ga duk bani Adam, shine kuma ke jawo kowace irin musibu. Saboda haka ayoyi da yawa Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani game da son rai ya yi komi haɗari, har ma akwai inda zai zan mutum kamar waton Allah. Shine Allah yake cewa afara aita man ittakhadha.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تعقلون.
Na'am. Babu shi. Na'am, Allah ya ce afara aita, shin ka bani labari, kana ganin shin manittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riƙe Allah ne shine son rai ne, shi Allah ne, son rai ne shi ya zama mai Allah ne, ubangiji ne. Ya za a yi son ranka ya zama ubangiji? Allah ya tsara ma dokoki, kai ɗan adam bisa ga dokokin Allah haka tahiya. To tsarin nan da Allah ya yi ma sai ka bar shi, abinda ranka ya tsara ma sai ka yi watsi da na Allah gehe, sai ka dawo hannun dama, ka dawo hannun hagu, ka bi duk abinda ranka ka so ya tsara ma haka za ka yi. Kuma ga ka alƙali ko ga ka shugaba mai hukunci, amma duk abin da ya tsara ma shi za ka bi. To ya zama kamar son ranka ya zama Allahnka, don ka aji tsarin ubangijinka ka bi tsarin abin da son ranka ka so. Allah ya ce to wannan sauran nan da mutum ya bi, fa adallahu Allah, haka ai take, ala ilmin, ga da ilimi yana karantawa yana rubutawa ya sani, amma saboda aji ilimin nan gehe ya bashe ki aiki da shi, sai ya ɗo son rai ne, sai Allah ya batar da shi. Ga ilimi ya bi ilimi ya bi son rai. To da ya bi son rai, idan ka bi son rai to basira ɓace ma ta kai. Sai Allah sai wahatama ala sam'ihi, sai Allah ya ruhe ya yunƙe ji ne, bai ji ji na ganewa. Duk mai son rai, duk wanda ya bi gaskiya bai ya ji gaskiya bai binta. Don haka sai Allah ya yunƙe zuciya ta ala sam'ihi akan ji ne, wa basarihi, Allah ya daɗi gani ne, bai gani na ƙwarai. Allah ce shin wanda a irin wannan matsayi wa zai iya shirye da shi tunda ya bar shirya Allah min ba'dillahi, bayan ko ga shirya Allah ya aje ta ya bi saurai ne. A wata aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul qasas, Allah yana cewa wa man adallu mimman ittaba'a hawa.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Na'am.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa man adallu, wane ne ya kowa bacewa? Ai ba wanda ya kowa zamowa batacce, mimman ittaba'a hawahu, bisa ga wanda ga tsari na shari'a.
Ga tsari na gaskiya, sai ya bi son rai ne ya bar gaskiya, ya ɗo son rai ne, ya bi ɗo son zuciya, bigairi huda, ba tare da shirya ba, ga shirya ya aje ta, ya ɗo son rai ne. Allah ya ce bigairi huda min Allah, ba tare da wata shari'a daga wajen Allah ba. Inna Allah, lalle Allah, la yahdil qaumal zalimin, ba ya shiryar da mutane azzalumai, su ne waɗanda na bi son ransu sun ka bar gaskiya. Allah ya kare mu daga bin son rai. A wata aya Allah ya ce fala yasuddannaka anha mal
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allah yana wa manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashedi. Allah ya ce fala yasuddannaka anha, gada wannan da bai yi imani da ita ba, ita ranar tashin alkiyama, to gada ya karkatar da kai, ya tare ka, ya tushe ka daga barin yin imani da ita. Mallayunin biha, wanda bai yi imani da ita ba, gada ya hana ma yin imani da ita, ita ranar tashin alkiyama. Wata ba a wannan da ya bi son rai ne, yana ganin gaskiya amma ya bi ra'ayin rayuwa ta yi, fatar da sai ka halaka. Ka ganin sai an ka ambaci wanda ya bi son rai. Allah ya kare mu daga bin son rai. Wala tudi ma aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Kahf yana ce ma, yana wa annabi Muhammad sallallahu kashedi game da bin son rai. Allah yana ce ma annabi Muhammad sallallahu da al'umma shi gaba ɗaya, wala tudi, gada ka bi man agafalna qalbahu, wanda munka wato ruhi zuciya ta yi, alheri bai shigarta, haske bai shigarta, an zikirina, daga sauraren littafin mu shine Qur'ani. Mun ji su zuciya ta bai gane Qur'ani, bai gane gaskiya. Wata ba a hawa, saboda mi? Ya bi son rai ne, ga gaskiya ya kirka ta bi son rai. Wa kana amruhu furda, sai zan al'amari ne duk banna da duk wanda ka bin son rai, ga gaskiya bi abin da rai ne ka tsarawa, to amruhu furda, to al'amari ne duk zai zan banna, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kare mu. Don haka anan Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabi Dawud alaihi salam cewa wala tattabi hawa, gada ka bi son rai, ma'ana son zuciya gada ka bi, fayudullaka, ya batar da kai, an sabilillahi, daga hanyar Allah. Innal ladina, lalle waɗannan da yadulluna an sabilillahi, suke bacewa daga hanyar Allah, su bi son ransu su ba hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisabi, saboda mantuwar da sun kai game da ranar waton hisabi, ma'ana saboda sun manta da ranar hisabi. Mi a gaba, mi Allah ya ce?
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Na'am.
ذلك ظن الذين كفروا.
Na'am.
فويل للذين كفروا من النار.
Bayan Allah maɗaukakin sarki yana ba mu bayanin, ya ba mu bayanin irin falala wadda yawa annabi Dawud alaihi salam na sanya shi halifa a bayan ƙasa, wanda zai kiyaye addinin mutane, ya kiyaye jinin mutane, ya kiyaye dukiyoyin mutane, sannan ya yi musu hukunci na adalci, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, a shugabance su bisa gaskiya, kuma ya mishi kashedi da bin son rai, hana ma mai haƙƙi haƙƙinsa. To sai Allah ya bijiro muna da wata aya bayan wannan aya mai cike da tunane da wa'azi. Allah ya ce wa ma khalaqana sama'a, kuma ba mu halicci sama ba, wal arda, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin sama da ƙasa, ma'ana dukkan halittu da sauran abin da Allah ya halitta gaba ɗaya tsakanin sama da ƙasa. Allah ya ce ba mu halicce su ba baɗilan, ga banza, ba wata manufa. Sama, ka dibi sama, ka dibi ƙasa da hake taki, Ka dibi abin da a tsakanin sama da ƙasa, a ce kawai haka Allah ya halicce su, babu wani manuha, babu wani makasudi, ga banza kowa ya abin da ya ga dama. Allah ce ba haka ba ne. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa domin mi? Don su tsalkake shi, su yi tasbihi gare su, kaɗaita shi, su bauta mai shi kaɗai, shi an makasudi. Allah ya ce wannan cewa da sama da ƙasa da abin da a tsakanin sama da ƙasa Allah ya halicce su babu wata manuha, gaban za Allah ya halicce su. Allah ce zalika dhannul ladina kafaru, wanga shi azatun waɗannan da na kafirta, cewa da sama da ƙasa da abin da a tsakanin sama da ƙasa ga banza suke, ba wata manuha, ba wani makasudi game da halittarsu. Har kahirai ke zato. Babu wani manzo, babu wata doka, babu wani shari'a, ba wani ubangiji, ha kawai sama da ƙasa banza suke. Allah ce shine zaton waɗannan da na kafirta. Allah ce fawailun, boni, azaba ta tabbata lilladina kafaru, ga waɗannan da na kafirta, minan nar, daga wuta. Boni ya ci su daga azaba wuta. Saboda mi? Sun ɗau sama da ƙasa da tsakanin sama da ƙasa har kawai ga banza Allah ya halicce su. Ashe wannan ya nuna muna imani, ka ɗo sama da ƙasa, halittar sama da ƙasa, babu wata doka, babu wata shari'a, ga banza, kafirci ne. Sai Allah ya tambaya, Allah ya ce am naj'al
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Na'am. Allah ce a'a, am naj'alul ladina amanu, shin yanzu yana yiwa mu sanya waɗannan da na yi imani suka yadda da Allah guda ne, ba wani abin cincinta a bauta mishi bisa gaskiya sai Allah shi kaɗai, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci abin da a tsakanin sama da ƙasa, wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, ma'ana suka tsaye da sallah, suka yi azumi, suka yi hajji in Allah ya ba su iko, suka hitar da zakka, suka zauna lahiya da makwata, suka nisanci zina, suka nisanci sata, suka nisanci ƙarya da miyagun ɗabi'o'i don jin tsoron Allah. Muna sanya su daidai da kama da mufsidin, kal mufsidin, muna sanya su kamar maɓannata, wanda ya ce Allah ƙarya ne, babu Allah, ko ce Allah da yawa yake, Allah ɗaya, Allah biyu ko Allah uku, ko ce alloli da yawa suke, ya tahe shagiya, ya yi ƙarya, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya tare, ya yi hoshin kai, hoshi da makami, ya anshi dukiyar mutane, ya zubar da jinainan jama'a, ba ruwa ne da sallah, ba ruwa ne da azumi, ya sha giya, yana daidai da mai imanin ga da Allah wanda bai shan giya, bai zina, bai taɓa kayan kowa. Allah ce muna zama su su zan rayuwarsu nan duniya daidai, lahira kuma su zama daidai, suna zama wa daidai, muna ɗauka su mu ce duk ɗaina. Kai jama'a, yanzu wanda ya bi shari'ar Allah ya tsaye da adalci ga mu jama'a, to yana zama wa kamar maɓannaci. Ya za ku yi wannan hukunci? Ya za ku yarda da wannan misali? A ce mutumin kirki daidai yake da mutumin banza, mai neman ya neman ma mutane haƙƙinsu, ya ba su haƙƙinsu, ya taimaki jama'a, a ce yana daidai da mai anshi haƙƙin jama'a, ya zubar da jinansu, ya zubar da mutuncinsu. Allah ce bai yiwa mu ce wai duk ɗaya suke. Mu diba ya ku jama'a musulmi, mu ma zaman mu nan a rayuwar mu ta duniya, mu ma kanmu tsakanin mu mutane. Shin don Allah wanda an riƙe da addini, sallah da salati da azumi da istighfari, shi ba ɓarawo ba, shi ba fasiki ba, ya tsare mutunci ne da na makwabta ne da iyali ne, yana daidai da shaidani, ɓarawo, ɗan iska, mai sata dukiyar jama'a, mai zagin mutane, mai zubar da mutuncin mutane, mai saran mutane, suna zama daidai? Yanzu don Allah ko cikin mutane shiya, A ce wanga yaro ɗalibi ne ko ɗan kasuwa ne ko ɗan makaranta ne, ya tsare, yana girmama jama'a, yana wa uwaye ne ɗa'a, yana neman halali ne, yana tsare da ibada, ana daidai da ɗan cikin shiya wanda ɗan area boy kullum ya haɗu wiwi, ya ɗaure, ya shawo giya, ya riƙo adda, yana cewa ina suke musare. In uba ne ya mai magana ya ce ɗaga, ya kace ma baba ne, suna zama wa daidai? Don Allah cikin shiya ana cewa da wanga matashi da wanga daidai suke? Ba su yiwa, ba su zama wa daidai. To shine na Allah ke cewa ku tuna ko a Allah adalci. Allah ya ce shin yanzu am naj'alul muttaqin, muna sanya masu kiyaye dokoki kal fujjar, aya ta gaba kenan ko kal mufsidina waccan aya ko fil ard. Sai Allah ya ce am naj'alu, ko haka aya ta gaba take ko, shin koko muna sanya muttaqina su ne masu kiyaye dokoki kal fujjar kamar fajirai, kamar misalin ganin basuwa wanda duk abin da aka ce doka da ka'ida ta zama ta musulunci ana tare da matashi ɗin nan daga masallaci ko wurin kasuwanci ne ko makaranta tai ko gona ne ko wurin sana'a tai, yana lahiya lau da mutanen shiya, ana jin daɗi ne, yana ɗa'a ga uwaye ne, yana girmama uwaye ne, yana daidai da ɗan area boy shaidani wai mai shaye-shaye ya riko adda yana zagi-zagen shiya, suna zama wa daidai? Ba su zama wa daidai. To shine na Allah ya ce muna sanya muttaqina kal fujar, ai la tastawil jazaa, ai bayyuwa a daidaitar da sakamakon almudiina masu da'a mislu jaza'ul kafirina fil akhirah, kwatankwacin waton kafirai a lahira. Su waɗanda da an ka ambata masu da'a da biyayya sakamakon su shine aljanna, Allah ya sanya mu a ciki. Waɗancan ko na ƙarshe kafirai sakamakon su shine wuta, Allah ya kare mu. To shine bayan Allah ya bada wanga misali, kuma Allah ya ba misali da littafin ga mu karatu Qur'ani. Allah ya ce
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce littafin nan babba shine Alqur'ani. Allah ya sawo da shi nikira domin girmama girman Qur'ani, domin ƙara girman Alqur'ani. Allah ya ce anzalnahu, mun saukar da shi Qur'ani, ilaika, gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mubarakun, mai albarka ne. Qur'ani mai albarka ne inji Allah. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani. Qur'ani Allah ya ce mubarakun, mai albarka ne. Saboda haka in kana son albarkar Qur'ani ka saurari wa'azi ne, ka yi aiki da shi, ka karanta shi. Da duk ka karanta Qur'ani Allah ya baka lada. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani harafi duk sai Allah ya bashi lada 10. Allah ba manzo Allah ya ce ba a'a, ba ana cewa alifun alif lam mim harfun ba, a'a alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Da duka ce alif lam mim lada 30. Kai wallahi ku yi tsayi jama'a, ku tahi tsayi, ka yi ƙoƙari ka karanta ƙur'ani gidanka, ko ɗanka ya karanta ko matarka ta karanta. Manzo Allah ya siffanta gida wanda aka karanta ƙur'ani da gidan da ba a karanta alƙur'ani. Ya ce gidan da ake karanta ƙur'ani misali ne da gidan da ba a karanta ƙur'ani, kalmayyitu kalhayyu wal mayyit, kamar rayayye da matacce. Ƙur'ani in ana karanta shi gidanka albarka da alheri da tsari kullum sauka ya kai. Gidan da duk aka karanta ƙur'ani rayayyen gida ne, wanda ba a karanta ƙur'ani ko matacce ne. Don haka karanta ƙur'ani abu ne mai kyau, ka yi ƙoƙari kullum ka karanta ƙur'ani gidanka, ko ɗanka ya karanta ko matarka ta karanta. O'o, akwai wani bawa Allah, wato shi bai yi karatun ƙur'ani ba, amma sai aure wata mace mallama, ta yi karatun ƙur'ani kuma ta zuri ga karatu. Ka san wani bi irin wannan aure wani bi wahala gare mace ta hika ilimi, ka gane ko? Yana da kyau aure masu ilimi mata, akwai alheri, amma in ta hika ilimi da yawa to wallahi sai dai kai da'a. Kai kana hinta ilimi 100% a zanna layi, amma mace nan da nan ta kashin gyaran ka.
Ta hitinai ta hitinai haka mu haka kira ne wai alhaji lalura gade ita dai ta ce kai liman saurara, wallahi in mutuwa zan yi ban iya sakinta saboda karatun Qur'ani nan da suka gidan nan nika jin daɗi. Ni ce a to ka sake ta riƙe. Ni ce hajiya do Allah ya hankuri, aure bai mutuwa har abada Allah su karatun Qur'anin nan bai hita gida ne. Kaga wanga Allah ya mai rabu, shi bai iya karanta amma saboda karatun nan da ta kai ya da duk bala'in duk idan da aka yi ta dai ta azamai saboda albarkar Qur'ani. Kuma ga yana sauka. Allah ba mu albarkar Qur'ani ya sa muna cikin waɗanda zai ceto ranar tashin alƙiyama. Eh, Allah ya ce to shi Qur'ani mai albarka ne, mubarakun ko? Allah ya ce wanga Qur'ani mai albarka ne, anzalnahu ilaika mubarakum, haka shi ko liyatadabbaru ayatihi, domin su nemi neman ma'ana ayoyi ne, su yi imani da ayoyin na Qur'ani, su samu hukunce-hukunce ne, su yi aiki da shi. Allah ya ce kuma ba nan ɗaya ba, wale tazakkaru ulul albab, domin ma'abuta hankula su wa'azu da Qur'ani. Duk mai wa'azuwa da Qur'ani ya saurari wa'azin Qur'ani ya saurara, mai hankali na. Allah ya ba mu hankali. Mai hankali salim, lahiyayyen hankali zai saurari Qur'ani kuma zai ji daɗin Qur'ani. Amma mara hankali salim lahiyayye bai gane Qur'ani. Kenan hankali kashi-kashi na, kamar yadda Balarabe ke cewa aljununu fununu ko hauka fanni fanni ce. To ko hankali, wani ga hankali ya san kiran kuɗi, in ka bashi miliyan 1 yana kidanyewa, kai miliyan 100 kai shi banki yau da gobe sai ya kidaye masu, amma in ka karanta ma ayat Qur'ani tashi zai yi bai ganewa. Duk lissahin duniya ga ka kai mai ka bashi kakuleta ana buga da shi, amma in ka bashi ayat Qur'ani ka karanta mai bai gane ta, hankali ne bai gane Qur'ani saboda ba salim ne ba. Don haka nan ulul al'abad masu kubatacce lahiyayye hankali, Allah ya sanya mu a cikin su. Ni a gaba.
ووهبنا لداود سليمان.
Na'am.
نعم العبد إنه أواب.
Na'am.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد. فقال إني أحببت الحب فقال إني أحببت
Ahabbtu hubbal khairi.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Na'am.
ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Na'am.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Na'am.
إنك أنت الوهاب.
Na'am, muna magana game da Annabi Dawuda ko duk karatun da ya gabata, har yanzu muna cikin bayanin da Annabi Dawuda Allah ya bashi hukunci, ya ce ya sanya shi halifa bayan ƙasa ba, ya yi hukunci da adalci sai bi umarnin Allah ya zama halifa Allah bayan ƙasa, kuma ya yi hukunci da adalci bayan ƙasa kamar yadda Allah ya umurta yi. To idan ka bi Allah, ka bi dokoki ne, ka yi bi rayuwa irin yadda ya tsara ma, to ko za ka barin duniya, Allah za ka bar duniya, amma Allah sai ya ban mamayinka, sai Allah ya ban maɗa wanda zai gadi wannan aikin alheri ya raya aikin nan da haka yi, kuma sai Allah ya hidda jika, kuma sai Allah ya hidda wani, sai Allah ya hidda wani. To shi da sai Allah ya ce a nan wa wahabna, sai muka ba da kyauta li Dawuda, ga Annabi Dawuda Sulaimana, muka ba shi kyautar Suleiman.
Bayan Allah ya sanya shi halifa zai barin duniya, sai Allah ya zaɓi ɗan ɗane Suleiman, sai Allah ya ba shi kyautar ɗa. Ɗan ɗan nan ku Suleiman ɗan kirki shine Allah ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan ɗa, ma dalla da wannan bawa da Allah ya ba annabi Dawudu alaihi salam, shine Suleiman. Innahu, lalle shi annabi Suleiman awwabu, mai yawan mai da al'amari ne ga Allah, ai mai yawan tasbihi ne da sallah da tasbihi da tuba ga Allah, mai yawan tuba ne ga Allah. Yawan tuba ga Allah da istighfari ga Allah yana jawo mu bawa daraja da kusanta da haka zuwa ga Allah. To haka annabi Suleiman yake, in ji Allah. Sai gashi annabi Dawuda ya wuce, amma ga ɗanai Allah ya zaɓai, ya bashi manzanci, ya bashi annabta, kuma ya bashi mulki. Ko mulkin gada Allah ya bashi, sai Allah ya sa mulki ne na tsoron Allah, mulki ne mai hihitar da dokokin Allah da bin Allah bisa ga abin duniya. Ba Allah ya ba mu bayani ba ce innahu awwabun. To ga fassara aya ta gaba cewa shi mutum na mai zaɓa addini, mai mai da al'amari ga Allah, mai bin Allah. Allah ya ce iz urida alaihi bil ashi, a lokacin da an ka bijiro alaihi ga shi annabi Suleiman bil ashi da la'asar, da lokacin zawali bayan sallah azhar, an ka bijiro mishi da mi safinatu, haka aya take ko? Wato ingarmar dawaki, ma'ana dawaki waɗanda da ake ce ma ingarma, su ne zaɓaɓɓin dawaki, irin dokin nan babban doki na asali mai tsayawa da ƙafa uku, sai ya yi tsaye da ƙafa uku, ya ɗan ɗauki guda yana ɗan aza kohoton ta haka ƙasa. Waɗannan dawaki don asalinsu da ƙafa uku suke tsayi, zaɓaɓɓin dawaki ne, ingarma ake ce musu. To waɗannan dawaki ɗin annabi Suleiman yana ya niyyar hita jihadi, sai aka ce a bari za a tsara mai wasu dawaki. Aka hito da wasu dawaki daga ƙasar Damashku ko kuma Amalika, wani yanki can an ka samo su. Malamai suka ce doki aƙalla ɗinsu doki 1000, wasu kuma da ce a'a doki 5,000 ne. To ruwaya ta biyu ita ce doki 1000. Aka jajjera su, ga sunan ingarmar dawaki tsatsaye da ƙafa uku, suna ɗauke guda haka, aka jera mai su. Sai hito bayan sallar la'asar, domin bayan sallar azhar, domin ya zagaya ya ga dawakin, ya zagaya ya ga tsarin da an kai mai. Yana bi ya dibi wannan doki, ana nuna mai, ana nuna mai, ana nuna mai, ga nan layi layi yana bin dawakin ga yana kallo. Bayan sallar azhar har la'asar ta yi, ya shagaltu bai tsaya sallar la'asar ba don dibin dawakin ga, har rana ta faɗi ba a yi sallar la'asar ba. A'a, sai amo ai rana ƙodagunta ya ɓace, hatta tawarat bil hijab. Sai ya ce a'a, faƙala, sai annabi Suleiman ya ce inni ahabbtu hubbal khairi, kai ni na zaɓi shawar ganin alkhairi, shine alkhairi ana almalu, dukiya. Na fifitar da dukiyar duniya da bin shawar dukiya an zikirin rabbi, daga ambaton ubangiji na, ma'ana daga sallar la'asar. Ba mu yi sallar la'asar ba, ina ta kallon dukiya hatta shagaltar da ni daga sallar la'asar. Hatta tawarat bil hijab, har rana ta karɓi hijabi, ma'ana har rana ta faɗi. Ka san hijabin rana ƙodagun nan ja da ya ɓace, ai tawarat bil hijab, ta faɗi. Abin da cewa faɗuwar rana ko har rana ta faɗi, ina ta dibin dawaki. Sai na nadama, sai ya ce ma kwamandodi ne rudduha ila alayya, ku sake mai da tsarin dawakin nan duk a mai da su. Bayan ya sallar la'asar faɗa fiƙa, sai ce a kawo takubba, shi da askarawa ne mashan, ya ce a ci gaba, yana saran dawakin nan bisuki, a sari ƙafafunsu, bil'anaƙi a yanke duk dawakin ga, ya ce a sari ƙafafunsu a yanke, kuma a gashe a raba ma miskinai.
Ya dukiya za ta shagaltar da ni daga ambaton Allah? Ya ce to duk na ba da ita ga miskinai a canye a rage a rabi. Kamar yanzu ka zo gargin shanu, kana dibin manya-manyan shanu, ka bi nan ka bi nan kana kallo makiyaya, kai duk garguka na a yanke a rabe su ruga-ruga a canye nama. Kai imanin ga ya kai imani. Sai duk arabi naman nan nasu. Saboda mi? Saboda sun shagaltar da shi daga ambaton Ubangiji, ma'ana daga sallah. Kaga wannan aka ci gaba da yankansu da rarrabe su ta ƙarraban ilallahi, domin ɗaya ya samu kusanta ga Allah, ya nuna sallar gada ya hasara saboda dukiyar ga to ta yi muhimmanci. Domin mi? Wannan dukiyar ta shagaltar da shi daga sallah. Wata saddaka bi lahami, hadu ya ce ai sadaka da naman dokin dawakin. Shikenan ba jihadi ya niyya ba, to ya sadaka da su. To kun san kuma shi ko Allah yadda yake, da duka kusanci Allah da taƙa da kamu, shi ko sai kusance ka da taƙa. Inda duka ba Allah guda, to shi ba biyu zai baka ba, sai ya kai ka ga 10 ko 100. To dawakin ga da na shagaltar da Annabi Suleiman daga ibada, ya yi sadaka da su, ya ba da su saboda Allah, to shi ko sai Allah ya lillinka mai da wani abu wanda ya hisu. Allah ya ba shi wani abu wanda ya hi dawaki ɗin nan. Saboda mi? Saboda ya zaɓi hanyar Allah, ya nemi kusanta ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka sai Allah ya musanta mai, ya ƙara mai mulki, ya musanta mai da wani abu wanda ba wannan ba, za mu gane nan gaba. Bayan haka Allah ya wa Suleiman wata jarabawa kuma. Allah ya ce wala qad fatanna, karanta mu Allah.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Na'am.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Na'am, Annabi Suleiman ya yi wani alwashi na cewa zai hita jihadi tunda ya rasa dawakin ga, to zai yi waton sunna da iyali ne. An ce yana aure da mata 100 a zamani ne, ba a iyakance mata ba. Zai kewaya gare su dare guda su haihi mujahidi mayaƙi, mujahidi ya samu mutum 100 ya tafi jihadi da su. Ya yi wannan ƙuduri, ya yi wannan, ya ce zai yi haka. Amma fassara aya ga malamai suka ce sai yammance bai ce insha Allahu ba, yammance bai ce insha Allahu ba, ya yi wanga guri. Don aya gada aka karanta tana da fassara guda biyu. Fassara ta ɗaya, Allah ya ce wala qad fattanna Sulaimana, haƙiƙa mun jarabci Suleiman, wa alƙaina, muka jefa ala kursiyihi, bisa ga gado ne na mulki, gado ne na sarauta, jasadan, muka jefa rabin jiki. Sun ma'ana sa'an nan ya dawo tuban ma Allah, ko kuma ya dawo ga mulkin bayan mulkin ya kuce mishi. Malamai suka ce ayaka tana da fassara guda biyu, Allahu alam. Na ɗaya shine waton Suleiman da Allah ya bashi mulki ya mallaki mutane da aljannu, sai wani shaiɗanin aljani sai ya samu sallada ya hau kujerar gadon Suleiman, sai ci gaba da tahiyar da mulki. Saboda yarin ja ya hau gadon Suleiman, sai ta tahiyar da mulki tsawon lokaci. Sa'an nan Allah ya kau da shi, ya kau don Suleiman shi, mulki ya dawo ga Suleiman. Fassara ta farko. Ta biyu kuma suka ce a'a, shi annabi Suleiman shi na yayi ƙuduri ga rai ne, zai bayan halakar dawakin can yanke so ya sadaka, cewa zai kewaye mata ne 100 cikin dare guda, kowace su ta samu mujahidi ya tafi jihadi da su saboda Allah. Amma sai ya ce yammance bai ce insha Allahu ba.
Sai ya kewaya su duk daren nan, sai mace guda ta ɗo ciki, sannan ko ita sai ta haihi wato rabin jiki, rabin mutum. Sai ya tuna cewa bai ce insha Allahu ba, sannan ya tuba mu Allah ya dace insha Allahu. Shine fassara ta biyu. To ala kulli halin dai duk wanda an ka ɗauka, amma wagganan ta biyu ɗin ga ita an ka hirin jayisuwa. To lokacin da ya tuba ma Allah, ƙala sai ce rabbi ya ubangiji na a gafirli, ya Allah gafarta min kuskuren da ni na ce rashin cewa insha Allahu, wa habli mulkan, ya Allah ina roƙonka Allah ka bani mulki. Allah mulki nake roƙo ka bani shi. Mulkin nan da nake roƙo la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda bai kamata ga wani, bai cincinta ga wani baya na duniya ya taho yayi iri ne, wanda baka ba kowa shi duniya bayan mulkin da ka ba har ai tashin duniya baka ba kowa iri ne. Ya Allah irin wannan mulki nike nema don ga wani ya zo baya na duniya yayi daga ko yayi kuri da mulki, ya zan ka hana daga da mulki, don duk yadda zai yi mulki bai irin nau. Ya Allah ina roƙonka ka bani irin wannan mulki, innaka antal wahhab, ya Allah kai ne wahhab mai yawan baiwa wadda ba ta da iyaka. Addu'ar da Suleiman yayi sai gamo da katar, sai Allah ya ce na karɓa. To can ba dawaki na agare ba, ba mujahidai ne ya kewaya ya samu ba, ba aljannu ba ne. Sai Allah ya ce, ni Allah ya ce gaba ga abin da
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah ya ce fasaharna lahu rihan, sai muka bashi cikakken mulki, kuma cikin mulkin ga sai mun ka hore mai iska. Iska yana cikin abin da yaka mulki. Iskan ga mai bugawa yayi gabas yayi yamma yana cikin mulkin Suleiman. Tajaribi amri, iska na ta da umarnin annabi Suleiman. Kuma iskan nan ruha natsacce cikin natsuwa, wanda ka sun yayi cikin natsuwa iskan zai tahi haisu asaba, duk inda ya fuskanta. Kai mulki ya kai mulki, ya wuce na mutane, ya wuce na aljannu, ya wuce na dawaki, ya wuce na tsuntsaye, har iska ma ya shigo ciki. Suleiman sai ya hau iska, iska ya ɗauka ta tahiya inda ya kaso a kai shi. Ba shi ba ɗan jirgin sama ta ba, ba mota ba ce, ba dawaki ba ne, iska aka hawa. To yanzu komi mulkin ka kana hawan iska sai dai ka hau ƙarhi. A yi dabaru dabaru ka hau. To iska Allah ya bashi, sai ya hau iska duk inda ya kaso iska ya kai shi, kuma ya ba iska saƙo, ya aika iska. Kai ba nan ɗaya ba, ga wani nan gaba.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Allah ya ce washayaɗin, kuma Allah ya haɗa mai da aljannu, mulkin aljannu gaba ɗaya suna cikin daular mulki ne. Kuma aljannu ɗin nan kala-kala suke, yana yiwa ka mallaki wani ba ka iya mallaka wani. Sai Allah ya ce a'a, ba wai ko wani iri. Allah ya ce kulla banna'in, banna'in hakki ko dukkan magini, injiniya ƙwararre wanda ke iya gina ta shiga cikin tsololuwar sama ta zan kala-kala wanda ake son ta, Allah ya hore mai shi. Duk ginin da ya kace sai ce aljannu ayi niyya akai bene kaza, ayi ta gari kaza, ayi ta kaza, kullu banna'in cikin umarnin Suleiman yake. Ba su ɗaya ba, wa gawas da masu nutsa a cikin teku, masu ɗauko lu'ulu'u da murjan da zinari da azurha da alfilla, duk Allah ya bashi. A shiga cikin teku a ɗobo arzikin ƙasa, man hetur ko yana ciki, gawas. To duk Allah ya hore mai waɗannan aljannu, duk abin da yake so a ɗobo mai Na dukiyar duniya cikin ƙasa, aljannu za su ruwa su nutsa cikin teku a hito da shi. Kai, mulki ya kai mulki. Bayan wannan, wa akharina, ba su ɗaya ba, akwai shaidannu cikin aljannu, kala-kala suke, akwai miyagu, akwai shaidannu. To wa akharina, sannan akwai shaidannu kangararru, tsageru, masu cewa sai sun kutsa sun ci ziyo abin da Allah ke cikin sammai. To waɗannan shaidannun kuma duk Allah ya mallaka mai muƙaranina, sai ya ce a sa su, ga sunan ɗaure da maruruwa, ga sunan gugurhane an ɗaɗɗaure su. Ba shaidani haki ba aljani, to ga kanan ɗaure, ga sunan bila adadin. Fil asfat, a cikin maruruwa an ɗaure su. Sai Allah ya ce ma annabi Suleiman, hadha ata'una kakara.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Na'am.
وإن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Na'am. Allah ya ce mai hadha ata'una, mulkin ga da mun ka baka na iska da aljannun ga da mun ka baka da mutane, ata'una baiwan mu ce, in ji Allah. Famnu, ka ba wanda kaka son ka ba, ko ka saki wanda haka son ka saki, aw amsik, ko ka ɗaure wanda haka son ka ɗaure, bigai hisabi, baka da hisabi, baka da odita, di da haka so'i, baka da hisabi. Kai, akwai abin da bai da auditing? Ce ai ban da auditor nan. To bigai shi babu auditor ga mulki ne. Kai, wanga mulki ya kai mulki. Ko kayan mulki kuma illa abin akwai auditor, ko kana sama ko ka wuce kana gudun bincike, to shi babu bincike. Kai, wanga mulki ya yi daɗi. Allah kare mu daga mummunan bincike. Mai manzo Allah ya ce man nuqisha halaka, duk wanda an ka bincika to ya halaka, sai an kama shi. Alaramma, yanzu an ka sa alƙalai masu dibin ƙira'a, kana karanta an ka ce adiba, sai a ce kai, nan bai idgami ba nan ko inda an ka ce a bincika to sai an kama kuri. Allah ya ce wa inna lahu, haka ai take ko kuma lalle inda na lalle shi annabi Suleiman lalle yana da wani matsayi la zulfa, yana da wani matsayi na kusanta a wurinmu. Bancin wanga rashin bincike kuma yana da wata daraja ta kusanta gare mu, yana cikin makusantanmu, in ji Allah. Wa husna ma'ab, sannan kuma yana da kyakkyawan makoma. Makoma ta yi in ya bar duniya kuma kyakkyawan makoma, makoma ta mai kyau ce a wurinmu. Kai, wannan baiwa ita ta hiko ce girba, a ce kana da kusanta a wurin Allah kuma can ƙarshe makoma kyakkyawa ta. Jama'a, akwai abin da ya yi kyakkyawan makoma? Allah ya sa mu yi makoma mai kyau. Allah ya sa mu gama lahiya da duniyar ga. Yanzu kowa nan cikin mu nan da ma sauraren mu ba wanda ya san yadda zai kare da duniyar ga. In yan ma gama da duniyar ga bai san makoma ta ba. Ai an bar duniya ba ta kare ba ko akwai makoma ta ƙarshe. To wasan makoma ta yi babu. Don haka muka roƙon Allah ya muna makoma mai alkhairi, ya sa aljanna ta zama makomanmu, kuma Allah ya samu rabu da duniya ga lahiya, mu gama lahiya. Kowa shi ka buƙata ka samu kusanta a wurin Allah, ka gama duniya lahiya lau, kuma lahira ka same ta kyakkyawa. Allah ya ba mu ita insha Allah. Ne ya kamata mu takaita. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani kuma Allah ya sa mu yi aiki da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.